الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 15 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 8, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne zai zama majalisi na 26 a cikin wannan sura, shi ne kuma majalisi na 408 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 23, faɗin Allah ta'ala: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ta'ala ya ce: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Wa'innan ko wannan ayar muna cikin karatunta a darasinmu na ƙarshe, wanda lokaci ya yi mana mun faro bayani daga farkon ayar da Allah ta'ala ya ce: hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta iyayenku a kanku, ma'ana an haramta muku auren iyayenku da suka haife ku. Wane ne ya haramta? Shine Allah. An kawo shi mabni lil majhul saboda wanda ya haramta din sananne ne, wanda shine Allah subhanahu wataala. Ya ce ummahatukum, a darasin da ya gabata muka ce ya ƙunshi al'ummud duniya wal Ummul uliya, ya ƙunshi uwa ta kusa wadda ta haifi mutum, ya kuma ƙunshi uwa ta nesa wadda ita ce kaka, mahaifiyar mahaifiya, abin da ya sama. Ma'ana yana kunsar alqarib wal ba'id min al ummahat, uwa ta kusa da ta nesa. Sannan kuma yana shafar ɓangaren uba da ɓangaren uwa, kaka ta ɓangaren uba da kaka ta ɓangaren uwa, abin da ya sama. Malamai suka ce saboda idan har za a haramta wa mutum ammarsa da khalarsa, kamar da zai zo nan gaba, nan gaba za a zo a bayyana cewa cikin waɗanda aka haramta ɗin akwai ammatukum wa khalatukum. To idan har za a haramta wa mutum ammarsa da khalarsa, wace ce ammarsa? Yar uwar mahaifinsa. Wace ce khalarsa? Yar uwar mahaifiyarsa. Me yasa aka haramta? Saboda tana da dangantaka da mahaifinsa, waccan kuma tana da dangantaka da mahaifiyarsa.
Waccan kakarsa ce ta haife ta ta wajen uba, ammarsa kenan. Wannan kuma kakarsa ce ta haife ta ta wajen uwa, khalarsa kenan. Wannan shi yasa aka haramta amma, aka haramta khala, saboda amma kakarsa ce ta wajen uba ta haife ta, khala kakarsa ce ta wajen uwa ta haife ta. To idan har za a haramta wa'innan saboda wannan dalili, to min babi aula a haramta kaka. Ina fata an fahimta. Idan har za a haramta amma din ta dalilin kakar, za a haramta khala ta dalilin kaka, to min babi aula ita kakar ta haramta. Mun fahimta? Shi yasa ko da ba a ce kaka ba, an haramta muku iyayenku, ma'ana iyayenku da suka haife ku, ba ambaci kaka ba ta wajen uwa da wajen uba, amma ya aka yi aka fahimci su ma haramun ne auren su? Saboda an haramta wa mutum amma da khala. Amma da khala an haramta su ne saboda suna da dangantaka da kaka, ‘ya'yan kakarka ne. Da wannan shi yasa aka haramta su. To min babu aula a haramta maka kakar ita ma. Don haka dai wato kaka ta wajen uwa da kaka ta wajen uba dukkanin su haramun ne, haramun ne auren su. Kuma musulmai sun yi ijma'i akan haramcin auren kakanni. Shi yasa muka yi magana a darasin da ya gabata cewa wasan kakanni, kaga wannan cewa wasan kakanni, mutum ya riƙa cewa kakarsa matarsa, ko kaka ta riƙa cewa jikanta mijinta, wannan baya halatta. Wannan wasar ta al'ada bata halatta ba. Sannan Allah ya ce wa banatukum, da 'ya'yanku. Banat jam'u bintin ne, wato jam'i ne na 'ya, wanda yana kunsar albint wadda ka haifa da cikinka, wa bintu libin yana kunsar 'yar 'ya, abin nan 'yar ɗa, wato 'yar ɗanka, jikanyarka ta wajen ɗanka kenan, jikarka ta wajen ɗanka. Haka kuma yana kunsar bintul bint, wato 'yar 'yarka mace, jikarka ta wajen 'ya mace. Wannan koda ko sun yi ƙasa, jikar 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 jika, dukkan su haramun ne mutum ya aure su. Sannan a darasin da ya gabata, in ba a manta ba, muka ce yana kunsar hadda yar da mutum ya haifa ta hanyar zina bisa ga ra'ayin jumhur, ko da ko ba za a danganta masa ita ba ta fuskar shari'a, hatta a wajen malaman da suke ganin ba za a danganta masa, ko ya karɓa ko ya ce ya yarda da ita a matsayin yarsa, ba za a danganta masa ita ba a shari'ance, amma duk da haka baya halatta ya aure ta saboda an halicce ta ne daga ruwan maniyinsa. Wannan shine magana mafi ƙarfi. Ita ma tana shiga cikin ‘ya'yansa da suka haramta gare shi, ‘yarsa da ya haifa ta hanyar zina. Sannan ci gaba da karatunmu na yau, ya ce wa akhawatukum, da kuma ‘yan uwanku. Akhawat, al-akhawat jam'u ukhtin ne, jam'i ne na ‘yar uwa, wanda su ne furu'ul abi al-adna, wato su ne ‘ya'yan babanka na kusa. Babanka na kusa shine wanda ya haife ka, to duka ‘ya'yansa su ake cewa al-akhwat, ko kuma ‘ya'yan mahaifiyarka ta kusa. Mahaifiya ta kusa ita ce wadda ta haife ka, to duka ‘ya'yanta sun zama ‘yan uwa gare ka wanda kuka haɗa uwa, waɗancan kuma wanda kuka haɗa uba, ta'iwa kuma kun haɗa uwa da uba. Kenan ‘yan uwanka sawa'un shaƙiƙai ne ko wanda ba shaƙiƙai ba, mata haramun ne mutum ya aure su, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, da wanda suke uwa ɗaya da wanda suke uba ɗaya. Shine ma'anan wa akhawatukum, da ‘yan uwanku mata. Sannan ya ce wa ammatukum, da ammominku. Nan ba ambaci ‘ya'yan ‘yan uwa ba, dan zai ambaci su can gaba, ita ba ambaci ‘ya'yansu ba. Sannan ya ce wa ammatukum, da ammominku. Amma jam, wato ammat jam'u amma ne. Amma shine furu'il abil a'la, wato ‘ya'yan uba na sama, wato ‘ya'yan kakanka kenan. ‘Ya'yan kakanka su ne abin nan kakanka na wajen uba. ‘Ya'yan kakanka na wajen uba su ne ammominka, ‘yan uwan mahaifinka kenan. Su ake kira furu'ul jaddi, ma'ana ‘ya'yan kaka. Haka kuma furu'u abil jaddi, haka ‘ya'yan uban kaka, hadda furu'u jaddil jaddi, ‘ya'yan kakan kaka, duk wannan ammomi ne abin da ya sama. Kenan mutum ya san cewa ammarsa tana zama amma gare shi kuma tana zama amma ga zuri'ansa. An gane, mazansu da matansu. Ammarka wato ‘yar uwar mahaifinka, to ‘yar uwar mahaifi ce kuma ga ‘ya'yanka har jikokinka. Kenan ammatu abika ammatul laka, Ammar babanka ita ma ammarka ce, kuma Ammar ‘ya'yanka ce, mazansu da mata. Kenan aka ce ammatukum, kenan wannan ya ƙunshi ‘yar uwar mahaifinka, ‘yar uwar Kakanka, ‘yar uwar kakan kakanka, duka wannan haramun ne aurensu. Da fata a kiyaye wannan gaban da kyau. ‘Yar uwar mahaifinka ammarka ce, ‘yar uwar kakanka ammarka ce, ‘yar uwar kakan kakanka. An gane ko? Abin nan duka wannan ammominka ne. Furu'ul jaddi kenan, abin nan ƴaƴan furu'ul jaddi, ƴaƴan kaka nake son cewa, ƴaƴan kakanka. Haka furu'u abil jaddi, ƴaƴan baban kakanka, ƴaƴan, wato ƴaƴan baban kaka. Furu'u jaddil jaddi, haka ƴaƴan kakan kaka, duka ammomi ne, ƴaƴansu ba ƴan uwansu ba, kamar na faɗa ɗazu, ƴaƴansu ake magana. Kenan ammar mutum amma ce ga zuri'ansa, ƴaƴansa mazansu da matansa. Ammar babanka, wace ce ammarka? ‘Yar uwar babanka. Wace ce ammar babanka? Wace ce ammar baban mutum? Ita ce ‘yar kakansa ko? Ita ce ammar baba. Wadda wato aka ce ammar ka kai, ita ce wadda suke wa da ƙane da mahaifinka. Mun gane? To in aka ce kuma shi babanka wace ce ammarsa? Wace ce ammarsa? Wadda suke wa da ƙane da kakanka. Wadda suke wa da ƙane da kakanka ita ce ammarsa. Wannan duka ana kiransu ammat. Kenan ammar ka kai da ammar babanka duka wa'annan ammominka ne, haka ‘ya'yanka gaba ɗayansu ammomin ‘ya'yanka ne. Wa khalatukum, haka kuma khalat ɗinku, ‘yan uwan mahaifiya su ne khalat. Khalat ɗin su ne furu'i abil ummi wa in ala. Khalat su ne ‘ya'yan uban uwa, ko da ku abin ya yi sama. ‘Ya'yan uban uwa, baban mahaifiya, to ‘ya'yansa za su zama su da mahaifiyarka wa da ƙane kenan. Sun zama su da mahaifiyarka wa da ƙane. Amma su ne furu'u abil abi, ‘ya'yan baban baba, wanda suke wa da ƙane da babanka kenan. Alkhalat su ne kuma furu'u abil ummi, wato ‘ya'yan baban uwa, wanda suke wa da ƙane da uwa kenan. Su ake kira akhawatu ummika, ‘yan uwan mahaifiyarka. Kenan al'ammat wal khalat, in aka ce al'ammat da kuma al-khalat, yashmilna ammatul abi wal um, suna kunsar hadda ammomin uba da ammomin uwa. Wa khalatul abi wal um, suna kunsar kuma khalolin uwa da khalolin, wato khalolin uba da khalolin uwa. Wa ammatul jaddi wal jadda, haka kuma suna kunsar ammomin kaka mace, wato kaka namiji da kaka mace. Haka kuma khalat, khalatul jaddi wal jadda, wanda yake khal ne gare ka, khal ɗinka ne, wanda yake tant, wato ammi ne gare ka ko khal ne gare ka, to dama khal ɗinka ne. To haka wanda yake khal ga mahaifinka, khal ga mahaifiyarka, shi ma khal ɗinka ne. Khal ga kakanka, khal ga kakarka, shi ma khal ɗinka ne. Duk wannan urfan ana yi musu itlaƙin kalmar al'amma wal khala a larabci, ana musu itlaƙin wannan kalmar. Allah ta'ala ce wa ammatukum, da kuma ammominku, da ammomin iyayenku kenan, da ammomin kakanninku, duk ammominku ne. Haka da khalolinku, da khalolin iyayenku, da khalolin kakanninku, duka khalolinku ne. Yace wa banatul akhi, da kuma ƴaƴan ɗan uwa. Banatul akhi, ƴaƴan ɗan uwanka namiji, ko da ko sun yi ƙasa, wato ƴaƴan ƴan uwanka maza wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda suke uwa ɗaya ko wanda suke uba ɗaya, ko da ko sun yi ƙasa, ko da ko sun yi ƙasa, ‘ya'yan ɗan uwanka, jikokin ɗan uwanka, jikokin jikokin ɗan uwanka, haka duka wannan haramun ne mutum ya aure su. Menene dangantakarka da ‘ya'yan ɗan uwanka? Kai me matsayinka a wajensu? Ka zamo me? Ka zamo ammin su. Kai ka zamo ammin su saboda ‘ya'yan ɗan uwanka ne. Kai ka zama ammi gare su, haka baya halatta auren su. Wa banatul ukhti, haka ƴaƴan ƴar uwa mace, ƴaƴan ƴar uwarka mace, ko da ko sun yi ƙasa, ƴar uwar shaqiqiya ce ko li abbiya ce ko li ummiya, li ummiya, wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Menene matsayinka a wajen ƴaƴan ƴar uwarka? Kai khal ɗinsu ne. Matsayinka a wajen su khal ɗinsu ne, wato ɗan uwan mahaifiyarsu ne. Zaka baya halatta ka aure su, su matan baya halatta ka aure su.
Da haka banatul akhawat, banatul akhi da banatul akhawat haramun ne alal insani wa in nazalna, ko da ko sun yi ƙasa. To wa'annan da muka lissafa, in ka bi lissafin zaka ga nau'in mata ne guda bakwai. Su ake kiran su al-muharramatu minan nasab, wanda suka haramta ta dalilin nasaba, wanda dangogin mata ne guda bakwai. Su ne wato ummahatukum, iyayenku, wa banatukum, da 'ya'yanku, wa akhawatukum, da 'yan uwanku mata, wa ammatukum, da wato 'yan uwan mahaifanku maza. Su mata ne amma 'yan uwan mahaifanku ne maza. Wa khalatukum, da kuma 'yan uwan wato mata 'yan uwan mahaifanku mata. Sai wa banatul akhi, 'yan uwa, 'ya'yan 'yan uwa maza, wa banatul ukhti, 'ya'yan 'yan uwa mata. Wannan su ne guda bakwai in ka bi lissafin. Su ake kira muharramatu, al-muharramatu bin nasab, wanda aka haramta su ta dalilin nasaba. To wannan haramcin idan ka kalla zaka ga yana dacewa da fitra wadda Allah ya halicci 'yan adam akanta. Wani haramci ne da ya dace da fitra, kuma haramci ne da yake dacewa da hankula masu lafiya, haramci ne da yake dacewa da lafiyayyen hankula, hankulan da suke son abin da ake kira makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u da halaye. Saboda ita shari'a ta musulunci wato ta shelanta matsayin dangantaka mafi kusanci, ta nuna cewa dangantaka ta kusa wata aba ce mai babban matsayi a cikin musulunci. Sannan ta raba laununuka masu yawa na girma da girmamawa da mutuntawa a tsakankanin wannan dangantaka, dangantaka ta uwa da uba, uwa da uwa da ɗa, dangantaka ta ɗa da uba, ɗiya da uba, dangantaka ta wa da ƙanwa, ƙanwa da wa, da ire-iren waɗannan dangantakokin, ‘yar uwar mahaifi, ‘yar uwar mahaifiya. Wannan akwai dangantaka ta kud da kud, wadda a cikin wannan dangantaka akwai abubuwa na girmamawa da karramawa da mutuntawa a ciki. To idan aka ce a kulla dangantaka ta aure bayan wannan dangantaka ta kusanci da ake da ita, wanda kuma abin da zai biyo baya shine wannan sha'awar juna da wargi da wasa da juna da samun yarda wata rana da samun mai saɓani wata rana. Ce mutum yana aure da ɗaya daga cikin waɗannan da aka haramta, dole wata rana saɓani zai shiga tsakaninsu, sha'awa za ta shiga tsakaninsu, wargi irin na mata da miji zai shiga tsakaninsu. To kaga wannan yana cin karo da abin da Allah subhanahu wataala ya kwararo mana na ni'imarsa da rahamarsa akan wannan dangantaka mafi kusanci na girmama juna da ƙaunar juna da abin nan. Kalle yadda ake samun artabo tsakanin mata da miji. Wani lokacin zaka ga 'ya'yan ammomi ne, da babansa da babanta wa da ƙane, ko da mamarsa da mamarta wa da ƙane, ko da mamarta da babansa wa da ƙane, amma kaga ana zagin uwa da uba. Ana zagi. To me zaka ce kuma inda a ce wa da ƙane ne, uwa ɗaya uba ɗaya suke kuma suka yi aure? Irin wannan saɓanin sai ya shiga tsakaninsu, dole sai an samu irin wannan saɓanin a tsakaninsu. Sannan kuma sha'awa za ta shiga tsakaninsu da sauran abubuwa irin wanda ba su dace ba, za su ci karo da waccan girmamawar da waccan karramawar da shari'a ta yi umarni. Sannan tajarib ilmiya, bincike irin na ilimi ya nuna cewa saduwa tsakanin mutanen da suke da kusanci asali ɗaya, suka fito daga asali ɗaya, yana sa a samu 'ya'ya marasa ƙarfi, yana sa a samu 'ya'ya marasa ƙarfi wanda ba su da ƙarfi. Saduwa kuma tsakanin wato waɗanda dangantaka su take nesa da juna, ba asalinsu ɗaya ba, wannan kuma yana sa a samu 'ya'ya masu ƙarfi. Haka idan ya zama asalin daban-daban ne, to saduwa tana sa a samu 'ya'ya masu lafiya, masu ƙwari, waɗanda ba a samun su da wata cuta ta sikila, cuta ta wane ne, ire-irensu. Amma idan dangantaka ta yi kud da kud, to wannan yana sa a haifi 'ya'ya masu rauni, masu yawan cututtuka, masu matsaloli da sauransu. Wannan bincike ya tabbatar da haka. To kaga duk abin da shari'a ta tabbatar, to sai kaga abu ne wanda yake akwai hikima a ciki. Wanda zai iya tambaya ya ce, me yasa aka wato abin nan, idan muka kalli ayar cewa ta yi an haramta muku wa'innan nau'uka na mata guda bakwai da muka ambata, hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum zuwa ƙarshe, an haramta muku su. To me yasa muka keɓance haramcin da aure, muka ce haramcin aure ake nufi? Domin shi Allah ce hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum zuwa ƙarshe. To me zai hana mu ce an haramta ku kalle su? Me zai hana mu ce an haramta ku kashe su? Me zai hana? To da ta kai hurrimat alaikum, an haramta muku su, ba a faɗi abin da aka haramta ba. To me zai hana mu fassara haramcin da an haramta ku kashe su ne, ko kuma an haramta ku kalle su, ko an haramta ku yi kaza, sai aka fassara shi da aure? Me dalilin fassara shi da haramcin aure? Malamai suka ce dalilin shine siyakin ayoyin. Siyakin ayoyin, ayar da take kafin wannan mai tace? Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kada ku aure abin da iyayenku suka aura na mata. Sannan abin da zai biyo baya kuma cikin ayar ma yana magana ne akan aure. Abin da zai biyo baya shi ma yana magana akan aure. To tunda siyakin magana ake yi akan aure, daga ayar da ta gabata da wadda za ta zo nan gaba, duk ana maganan aure ne. Wannan shi yake nuna cewa ashe haramcin da ake nufi a nan shine me? Shine haramcin aure. Shine haramcin aure. Kenan abinda wani malami zai zo ya ce a ayar ta zo a dunkule, da haka akwai taraddudi game da abin da aka haramta, wannan magana ce da ba ta da fuska a nan, ba a bar kallo ba ce. Haka siyakin ana magana ne akan haramcin aure, don haka abin da aka haramta shine mai aurensu, shine abin da aka haramta, aurensu aka haramta, ba wai zatinsu ba, ba kaza ba, abubuwa irin wannan ba. Allah ta'ala ya ce an haramta muku nau'ukan wa'innan mata guda bakwai wanda suke almuharramatu bin nasab. Bayan su kuma wa ummahatukum allati ardanakum, an kuma haramta muku iyayenku waɗanda suka shayar da ku. Wannan sinfi ne na biyu bayan wancan sinfin, domin almuharramat asnafun, abubuwa da shari'a ta haramta, mata da shari'a ta haramta sinfi uku ne. Akwai almuharramatu bin nasab, akwai bin rada, akwai bil musahara, wanda aka haramta su ta dalilin dangantaka ta jini. Akwai waɗanda aka haramta su ta dalilin dangantaka ta shayarwa, su ne za mu shiga bayanin su a yanzu. To bayan su ma kuma akwai wanda aka haramta ta dalilin dangantaka ta sirkantaka, sarakuta, sirkantaka da ta shiga a tsakani. Kenan nan da aka ce wa ummahatukum allati arda'anakum, nan ana magana, za a yi magana akan al-muharramatu bir rada, iyayenku da suka shayar da ku nono. Al'ummu min ar-rada ita ce kullu imra'atin arda'atka, ita ce duk matar da ta shayar da kai nono. Haka kullu imra'atin intasabat ila tilka al-mar'a bil umuma, haka duk matar da ta dangantu zuwa ga waccan matar dangantaka ta uwa, ita ma ta shiga cikin wannan. Matar da ta shayar da kai, to kaga wadda take da alaka da ita ta kasance uwarta ce, ita ma ta haramta. Wannan min jihatin nasab aw min jihatin rada, sawa'un dangantakar tasu ta nasaba ce ko ta shayarwa ita ma. Kina wadda ta shayar da ita, ita ma ta wadda ta shayar da wadda ta shayar da kai, ita ma ba za ka aure ta ba. Wadda ta haifi wadda ta shayar da kai, ita ma ba za ka aure ta ba. Wannan ana kiran su al'ummahatu min ar-rida'a, wato iyaye ta fuskar shayarwa. To sai Allah ya ce ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku waɗanda suka shayar da ku. Ar-rida wani abu ne sananne, shine shayar da nono, shine imtisasu sadi, jariri ya kama nonon mace ya tsotsa ya sha, ko imtisasur radi'i lis-sadi, jariri ya kama nonon mace ya tsotsa yana sha. Sannan kuma yana kunsar hadda a matso masa, a matso masa ko a jikin wata kwalba ko a jikin wani abu. A zamanin da ake da shi an samu na'urar da mace za ta kafa a kirjinta ta matso nono ta cika wani bututu ko ta cika kwalba da ake ba yara nono, kuma a riƙa sa ma yaron yana sha yana koshi. Duk wannan yana amsa suna arrada. Zaka sawa'un wanda ya kama nonon da bakin tsotsa ya tsotsa ya sha har ya koshi, da wadda matsowa aka yi aka bashi ya sha, duk wannan sunansa arrada, shayarwa. Da Allah ya ce allati arda'nakum, waɗanda suka shayar da ku. Kalmar arda'a fi'ili ne, shi kuma alfi'lu fil asli lil itlaq, Fi'ili idan ya zo a asalinsa yakan zo lil itlaq ne, yakan zo mutlaq ba tare da kaidi ba. Shi kuma al itlaq yasduqu bi marratin wahida. Shi kuma duk abin da yake mutlaq ne yana gaskatuwa akan su ɗaya, sha su ɗaya. Domin misali idan ka ce darabtu, na yi duka, duka nawa yake nufi? Zai gaskato akan duka ɗaya abin da ya sama ko? Idan ka ce na yi duka, wannan zai gaskata akan duka ɗaya, biyu, abin da ya sama. Haka ne? To haka nan da aka ce arda'anakum, da iyayenku da suka shayar da ku, yana gaskatuwa akan shayarwa guda ɗaya. Shayarwa guda ɗaya ma yana amsar ma'anar al-irda, ya shiga ƙarƙashin arda'anakum wa ummahatukum allati arda'anakum. Kenan al-aya tadullu ala anna mutlaq ar-rida yasbutu bihi at-tahrim. Ayar tana nuni zuwa ga cewa mutlaqin shayarwa haramci yana tabbata da shi. Ko so ɗaya yaro ya tsotsa, ko tsotsa ɗaya yayi ya haɗiye ya sha, to haramci yana shiga da wannan tsotsar. Wannan haka ayar take nunawa a zahiri. Shi yasa mazhabin zahiriya suka tafi zuwa ga wannan ra'ayin. Suka ce inna at-tahrima bir-rida yasbutu bir-rad'ati al-wahida. Suka ce haramci ta fuskar shayarwa yana tabbata da sha guda ɗaya kawai. Me yasa? Suka ce li'annahu ja'a mutlaqan fil Qur'an. Daka haka abin ya zo mutlaq a sake a cikin Alqur'ani. Wal mutlaqu yasduqu bi marratin wahida. Al mutlaq shi kuma yana gaskatuwa da faruwar abin su ɗaya. Kenan ar-rida yahrumu qaliluhu wa kasiruhu. Shayarwa mai yawan sa da kaɗan ɗinsa duka yana haramtawa. Waɗanda shi ne da yawa daga cikin malamai sun tafi akan wannan ra'ayi. A gaba-gaba akwai zahiriya, mazhabin malikiya ma akan wannan ra'ayin suke. Imam al-Auza'i, ashabul ra'ayi shine mazhabin Abu Hanifa. Duk suna ganin shayarwa ko mai yawa ko kaɗan tana sanya haramci, wato haramcin auratayya tsakanin wanda ya sha da wanda aka sha nonanta. To amma magana mafi ƙarfi, shi wannan itlaƙin da Alƙur'anin ya zo da shi a nan, an samu sunna ta ƙayyade wannan itlaƙin. An samu sunna ta ƙayyade wannan itlaƙin. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tuharrimul massatu wala al-massatani aw al-imlajatu wala al-imlajatani. Tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu ba sa sanya haramci. Tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu, ma'ana dan yaro ya tsotsi nonon mace sau ɗaya ko ya tsotsi nonon ta sau biyu, wannan baya shigar da haramci. Wannan hadisi ne Abu Dawud ya fitar da shi da lamba ta 2063, Tirmizi a lamba ta 1150. Hadisi ne wanda Ibn Hibban ma ya fitar da shi. Su sun fitar da shi jumlan farko kawai, la tuharrimul masatu wal masatani. Ibn Hibban shi ya kawo shi cikakken sa da lamba ta 4226. To faɗin manzon Allah da ya ce la tuharrimul masatu wal masatani, tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu baya haramtawa. Nan me za mu fahimta? Kenan tsotsa uku tana haramtawa bi muqtada mafhumi hadha hadis, bisa ga abin da muke fahimtuwa daga wannan hadisi, in tsotsar ta kai uku to haramci yana shiga. Kenan mafhumin hadisin anna ma za da alal masatani yahrum, duk abin da ya karu akan tsotsa biyu yana haramtawa. To zuwa ga wannan aka samu da yawa daga cikin malamai sun tafi zuwa ga wannan ra'ayin, irin ahlul qiyas, ba ahlul zahir ba. Ahlul qiyas duka sun tafi zuwa ga wannan, suka ce inna salasa muharrima li mafhumil hadis. Sha uku, tsotsa uku, yaro ya sha nonon mace so uku yana haramta auratayya tsakaninsu saboda mafhumin wannan hadisin, abinda aka fa'into daga wannan hadisin. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba abin da yake haramtawa sai 15, sha so biyar, ko ina ce 15 ya kai 15 kenan. Ba abin da yake haramtawa illa khamsun, sai tsotsa ko sha har so biyar, ya sha ya sha har so nawa? Har so biyar. Dalilin su saboda abin da ya inganta daga hadisin Aisha radiyallahu anha, tace kana fi ma unzila min alqur'ani ashru rada'atin ma'lumat. Yana daga cikin abin da aka saukar daga alqur'ani shine sha har so 10, shan guda 10 kuma sanannu ne. Yace yuharrimna, su suke haramtawa, suke sanya haramci. Tace fa nusikhna bi khamsin ma'lumat, Sai aka shafe su da sha guda biyar, su ma sanannu. Wa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hiya fi ma yuqra'u min alquran. Tace manzan Allah ya bar duniya alhali wa'annan sha guda biyar din suna daga cikin abin da ake karantawa daga Alqur'ani. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi. Da sha guda nawa? Guda 10. Sai aka shafe su, aka yi nasku, aka shafe biyar, aka bar guda biyar, har manzo Allah ya bar duniya wannan guda biyar din ana karanta su a cikin Alkur'ani. To zuwa ga wannan fa'intar Imamu Ahmad bin Hanbal ya tafi da Imamu Shafi'i zuwa ga cewa sha so biyar shi yake sanya haramci. To ya za ku yi da wancan hadisin la tuharrimul massatu walal massatani? Suka ce wancan haramci guda uku da suka zo a wancan hadisin, shi ai an samo su ne bil mafhum, ta hanyar mafhumi, abin da aka fa'into kenan sha uku abin da ya sama yana haramtawa. To bisa ga ka'ida, idza ta'arada al mafhum wal mantuq yuqaddamu al mantuq. Idan an samu cin karo tsakanin mafhumi da mantuqi, to ana gabatar da mantuqi. Hadisin Aisha menene? Mantuqi ne. Shi kuma wancan hadisin mafhumi ne. To ana gabatar da al-mantuq al mafhum, domin shi al-mafhum wasi', mafhum wani abu ne mai faɗi, yasduqu bi suratin wahida, shi ana gaskata shi ne da sura guda ɗaya. Da aka ce la tuharrimul massatu wal massatani, kenan was salasa wal arba'a wal khamsa wal ashara, duk wannan an yi shiru a kansu. Duk wannan mafhumi ne, ta hanyar mafhumi ana fa'into kenan biyu ne aka hana, amma uku, huɗu, biyar, shida, wannan ta fuskar mafhumi duka suna shiga ƙarƙashin wannan. Kenan idan aka shayar da yaro nono so biyar, to haramci yana shiga. Ina dalili? Hadisin Aisha. An fahimta? To ya za ku yi da wancan hadisin? Sai mu ce to ai wannan mantuki ne, wannan mantuq ne, bai saba wa wancan mafhumin ba, bai saba masa ba. Wancan wani abu ne da aka fahimto, to kuma sai ya zo ya ci karo da mantuqi, mantuq shi ake gabatarwa. Kenan da wannan hadisi na Aisha mun fahimci yanzu sha uku baya sanya haramci, sha so huɗu baya sanya haramci, sai ya kai nawa? Sha so biyar abin da ya sama. Yawwa, kenan babu cin karo tsakanin wancan da wancan. Wancan ya kawo abin ne sai muka fahimci ashe sha daga uku abin da ya sama yana haramtarwa. To sai muka samu hadisin Aisha sai zo da mantuqi, sai muka gabatar da dilala ta mantuqi akan dilala ta mafhumi. Duk da wasu daga cikin malamai sun soki wannan hadisin, sun soke shi da nakara, suka wadda take mai tsanani, yana cewa hadisin baya inganta ko da ko Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Me dalili? Yace to ta yaya manzon Allah zai rasu kuma ya bar wannan ayar tana daga cikin abin da ake karantawa a cikin Alkur'ani, kuma yanzu idan muka bincika a cikin Alkur'ani babu ita, ko akwai ayar? Babu. Aisha kuma ta ce manzon Allah ya bar duniya tana daga cikin abin da ake karantawa a cikin Alkur'ani. To yanzu kuma mun buɗe Ƙur'ani ba mu ga ayar ba. Mun fahimta? Kenan idan ayar tana daga cikin abin da ake karanta a Ƙur'ani bayan wafatin manzon Allah, to ya kamata idan mun buɗe Alƙur'ani mu ga ayar. Idan ko ba mu ganta ba, ya ce wannan zai gaskata abin da 'yan Shi'a suke zargi a kai, cewa an shafe wani ɓangare na Alƙur'ani. Mun gane? Ai 'yan Shi'a suna cewa Ƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi ya fi wannan yawa. Suna cewa Suratul Ahzab ma ita kaɗai sai a yi wa lodi, raƙumi lodi da ita. Suratul Ahzab kawai. Duk inda aka ambaci falalan Ali da falalan Fatima da wane ne Ahlul Baiti, duk sahabbai sun ciccire suka ce. Mun gane? To wannan sai zama kamar an ƙara musu ƙarfi. Tunda gashi Aisha ta ce ayar rada'a wadda ta shafe sha su 10, ta tabbatar da sha su biyar, manzo Allah ya bar duniya tana daga cikin abin da ake karanta. To yanzu tana ina? Babu. Kenan sai ya zamo akwai nakara, matanin hadisin ya zo da abin da yake munkar ne. Don haka suka ce sai mu yi watsi da wannan hadisin, sai mu ɗauki wani hadisin kenan, la tuharrimul massatu wala massatani. Da ka sha ɗaya ko sha su biyu baya haramtawa, amma idan ya kai sha su uku shi yake haramtawa. Yace au na akhudhu bil itlaq, ko mu ɗauki itlaqi wanda Zahiriya suka tafi akai, Malikiya da sauransu.
Da zaran an sha ko da su ɗaya ne, shikenan haramci ya shiga. Amma suka ce wannan hadisi na Aisha akwai nakara. Amma malamai suka bashi amsa, suka ce idan aka tsaya aka yi ta'ammuli, za mu ga babu wani abin suka a tare da hadisin Aisha, ba masoka, domin ita Aisha ta sarraha annashu, ko ta sarraha nashu, aka shafi sha so 10, aka tabbatar da me? Sha so 5. An gane? To ta ce kuma ya kasance yana daga cikin abin da ake karantawa lokacin da manzon Allah ya rasu. Me yasa ake karanta shi? Li adami ilmi talilaha bin naskhi, saboda masu karantawa ba su san an shafe ba. An gane? Masu karantawa a lokacin ba su san an shafe wato ayar ba, ba su san an yi nasko ba. Sai daga baya sai suka gane, sai aka daina karantawa. Wani abu da yake faruwa kenan. Hadisi yana nuni zuwa ga annan naskha waqa'a mutaakhiran, naskhu din ya faru ne a ƙarshe ƙarshen rayuwar manzo Allah. Da yawa daga cikin mutane ba su san an shafe ayar ba, ba su sani ba. Daga sai suka yi ta karantawa har bayan wafatin manzo Allah ana karantawa. Sai daga baya sai aka ce ai wannan an shafe ayar, an bar hukuncin, amma ayar an shafe ta. Daga baya sai aka daina karantawa. Da aka zo rubuta kuma ba a rubuta ba, saboda an san cewa aya ce tana daga cikin ayoyin da me da aka shafe lafazin, aka bar hukuncin. Iskalin ya kau ko bai kau ba? Ya kau. Masu karantawa lokacin wafatin manzan Allah ko bayan wafatin manzan Allah suna karantawa ne saboda ba su san an shafi ayar ba. Kenan idan har wannan iskalin ya kau, to ba daidai ba ne mu soki hadisin. To idan mun soki hadisin, to sukar hadisin zai bayi zuwa ga sukar marwaicin hadisin. Mun fahimta? Ka soki hadisin da nakara, to ka soki wanda ya ruwaice shi. Ka nuna cewa wanda ya ruwaice hadisin ya yi wahami ko ya yi kuskure, ma'ana na Aisha ko abin da ya kama da haka. Sukar hadisin da nakara to zai bayi zuwa ga sukar marwaicin hadisin, ko ka ruwaice shi da wahami abin nan, ko ka soke shi da wahami, ko ka soke shi da kuskure, wanda kuma wannan wani abu ne mai wahala ka soki mutum haka kawai. Shi yasa malamai suke cewa fa mahma amkana qabulu khabari thiqa faqbilhu. Duk yadda aka samu imkani, yiwuwar karɓar labarin da siƙa ya zo da shi, to ka karɓe shi. Duk yadda aka samu yiwuwa, in dai zai yiwu a karɓi labarin da siƙa ya zo da shi, to a karɓe shi. Don ƙin karɓa ɗin to zai zama wani abu na suka game ga marwaicin. Amma idan ba zai yiwu a karɓe shi ba, misali ya zama ya ci karo da Alkur'ani ƙarara, to irin wannan ne ba za a karɓa ba. Irin wannan ne ba za a karɓa. Amma idan zai yiwu a haɗa, a yi aljam'u bainal adilla ko bainal ahadis, a haɗa tsakanin wannan da wannan, to haɗawar shi yafi. To wannan shine abin da Imam Ahmad bin Hanbal ya tafi zuwa gare shi, kuma shine magana mafi ƙarfi, cewa sha har so 5 shi yake me, shi yake sanya haramci. Mun fahimta? Sha so 5, yaro sai ya sha nonon mace so 5 sannan yake sanya haramci. A cikin hadisin Aisha ta ambaci kalmar ma'lumat, ma'lumatin, sha guda 5 sanannu. Wannan me yake fa'idantarwa? Babu shakka akan sha ɗin guda 5 ne. Wannan kalmar ma'lumatin ɗin, sha ɗin guda 5 sanannu ne, ma'ana ba a kokwanto a kansu. Inda ba ta kawo kalmar ma'alumat ba, wani zai iya cewa to ta iya a samu shakka ko kokwanto, ko zama watakila ba 5 ba ne, watakila kaza ne. Amma da ta ce ma'alumat, ya nuna sha guda 5 ɗin sanannu ne. To wannan yana daga cikin abin da zai sa wa mutum natsuwa a cikin zuciya. Duk lokacin da za ka yi fatawa da wannan hadisin, za ka yi fatawa da shi cikin natsuwa ba tare da wani taraddudi ko shakka ba, saboda Aisha ta tabbatar da cewa sha guda 5 ɗin sanannu ne, ba wani abu na shakka tare da su. To abin da zai yi saura wanda za mu yi nazari a kansa shine, shin yana iya yiwuwa a ƙayyade itlaƙin Alƙur'ani da sunna? Alƙur'ani ya zo da wani abu mutlaq, sunna ta zo ta ƙayyade shi. Wannan yana yiwuwa ko bai yiwuwa? Yana yiwuwa. Yana yiwuwa a ƙayyade itlaƙin Alƙur'ani da sunna, kamar yadda ake khassase umumin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana Qur'ani na zuwa da abu mutlaq, sunna ta ƙayyade shi.
Qur'ani na zuwa da abu wanda yake am, sunna kuma ta zo ta yi mai ta khassase wannan umumin. Sannan kuma ana iya samun annasikh wal mansukh tsakanin Alqur'ani da sunna. Qur'ani yana shafe sunna, kuma sunnar Manzon Allah ita ma tana shafe Alqur'ani. Wanda shine magana mafi ƙarfi. Akwai saɓani, amma magana mafi ƙarfi, ana shafe Alqur'ani da sunnar Manzon Allah idan ta inganta. Me yasa? Saboda kowanne daga Allah yake. Kowannen su, da sunna din da Alqur'ani, duka daga wa suke? Daga Allah suke. Da haka Allah yakan shafe maganarsa da wata maganarsa, yakan shafe maganar manzansa da maganarsa, yakan shafe maganarsa da ta zo Alkur'ani da maganar manzansa, saboda dukkaninsu daga wa? Daga Allah suke. Da Alkur'anin da sunna duka daga Allah suke. Da wannan sai mu gamsu cewa shayarwa guda biyar sanannu su ne suke sanya haramci. An gane? To amma abin da zai dan ba mu iskali, menene za a kira shi da suna arrada? Menene zai zamo shayarwa, shayarwa guda ɗaya, wanda har za mu ce guda biyar su ne za su sanya haramci? Wasu daga cikin malamai suka ce arrada ita ce almassa, shine tsotsa. Da zaran jariri ya tsotsa ya saki, to wannan sai mu lissafa shi a matsayin sha guda ɗaya. Me dalilin ku? Suka ce saboda Annabi ya ce la tuharrimul massatu walal massatani, tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu. Almassa hiya rada. Suka ce daga tsotsa ita ce rada din. Kuma ba ne sananne, yaro jariri idan ya tsotsi wato maman mace, nonon ya shigo bakinsa, ya tsotsa ya haɗiye, to wannan zai iya amsar kalmar mai massa. To sai suka fassara wannan da suna rada'a, na an samu sha guda ɗaya. To akan wannan fahimtar tasu, a ce zai iya yaro ya yi sha har sau biyar a zama guda. Zai iya a zama guda yaro ya sha nonon mace har sau biyar. Kai, a cikin lumfashi guda ma zai iya yi. A cikin lumfashi guda ya tsotsa, ya tsotsa har sau biyar, ya tsaya ya lumfasa, ya sake tsotsa, ya sake tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa, ya tsaya ya lumfasa, ya sake tsotsa, ya lumfasa har sau biyar. Duk nonon yana cikin bakinsa, tunda tsotsa shine lokacin da nonon yake tahowa. Da zarar nonon ya yanke, ya tsaya lumfashi, to yanzu an samu tsotsa nawa? Ɗaya. In ya ci gaba da tsotsa, biyu. In ya ci gaba da tsotsa, uku, har a samu guda biyar a tsotsa guda, a lumfashi guda. To kaga wannan sai dan ba mu wani abu na rikitarwa, zai rikitar da wannan, zai ba mu wani abu na rikitarwa, domin al-ihata, iya kiyaye cewa shan da yayi ya kai biyar, zai ba mu wahalan kiyayewa. A cikin lumfashi guda ya tsotsa tsotsa ya kai biyar ko bai kai ba, ko uwar ma ba lallai ta iya sani ba. Mun fahimta? Kuma ta iwa a majalisi guda yana tsotsa ya saki, ya saki, sannan ya sake tsotsa ya saki, har ya haka sau biyar. To sai wasu suka ɗauki wannan a matsayin cewa in yayi haka sau biyar to haramci ya shiga. Wasu daga cikin malamai suka ce al-murad bir rada'a iltiqamus sadi. Su wannan sun fassara shi da tsotsa. Tsotsa kuma ta iwa bai ma saki nonon ba, amma ya ta tsotsa har yana tsayawa har sau biyar. Amma su wa'annan na biyun suka ce a'a, ya zama nonon yana cikin bakinsa bai saki ba, ko da ya tsaya ya lumfasa ya ci gaba da tsotsa, duk wannan tsotsa nawa ne? Guda ɗaya ne. Sai lokacin da ya saki nonon sannan ya sake kamawa, to ya zama nawa? Biyu. Matukar nonon yana cikin bakinsa, to wannan duka tsotsa ɗaya ne. Amma idan ya saki nonon, ko da wani sababi ne ya saki nonon, sawa'u idan ya yi lumfashi ne ya saki, ko kuma wani ne ya masa magana, "Kamo shi nan, kamo shi nan," sai ya waiwaya, sai ya koma ya ci gaba da tsotsa, to biyu kenan. Ko kuma a uwar ce ta gaji da tsotsar nonon dama, sai ta juya shi nonon hagu, to biyu kenan, da abin da ya kama da haka. To kaga wannan ma zai iya yiwa a samu sha har sau biyar a zama guda. Zai yiwa a samu sha har sau biyar a zama guda. Wasu daga cikin malamai suka ce a abin da ake nufi da ar-rada'a, rada'a ɗin nan fa'ala ne mimma yu'addu rada'a, wani abu ne da ake fa'ala ce na abin da ake lissafa shi a matsayin Rada'a kamar kalmar wajaba ne fi rada. Wajaba kamar ka ce akla, an gane ko? Akala aklatan, yayi ci ci guda ɗaya. Aklatan me yake nufi? Ci guda ɗaya shine ka ci har ka ƙoshi, haka ne? Wajabatan shi da dai ka zauna ka karya, shi da ka ci har ka ƙoshi. Suka ce to wannan ake nufi, saboda ya zo a hadisi manzo Allah ya cewa inna Allah la yarda anil abdi ya'kulu al-aklata fa yahmaduhu alaiha. Allah yana yarda daga abin da bawa ya aikata, bawan da zai ci abinci akla, wata ci guda ɗaya, fa yahmaduhu alaiha, sai yayi wa Allah godiya akan wannan cin. Hadisin Imam Muslim ya rawaice shi. Abin tambaya, a wani lokaci ne idan mutum ya ci abinci yake cewa alhamdulillah? Duk loma yayi sai ya ce alhamdulillah ko sai ya ƙoshi? Yawa, sai ya ƙoshi. Ba wai kowace loma yayi zai ce da yayi loma alhamdulillah, da yayi loma alhamdulillah, ba haka ake yi ba. Sai mutum ya ci ya ƙoshi, ya yi hani'an, sannan sai ya ce alhamdulillah. To wannan shi ne akla, shi ne wajaba, shi ne raba. Ina ba zan fahimta, shi ne raba, ya to ya sha, ya tsotsa, ya ƙoshi, ya saki. To wannan shi ake cewa raba'a guda ɗaya. A bisa wannan sai mu fahimci cewa za a iya samun sha so biyar a rana ɗaya. Ya sha da safe, ta zauna ya sha ya ƙoshi sai ya saki, to an samu nawa? Ɗaya kenan. In an jima da hantsi kuma ta sake bashi, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi, ya hani'an sai ya saki, biyu kenan. Ya an jima da azahar ta sake bashi, da la'asar ta sake bashi, da daddare ta sake bashi, ya sha sai ya ƙoshi. To yanzu an samu sha guda nawa? Guda biyar. Amma idan sha guda ɗaya ne da safe ya sha ya ƙoshi ya saki, daga nan bai sake sha ba, to haramci baya shiga. Wannan shine zaɓin Abdurrahman bin Sa'adi, Allah ya ji kansa da rahama. Abinda ake nufi da ar-rada'a man fasalat an ukhtiha infisalan bayyinan litakuna rada'atan kamila, shine shayarwar da ta rabe daga yar uwar ta rabewa cikakkiya. Shine ya sha ya ƙoshi ya bari, ko an dungura masa sai ya kawar da kai ya ƙoshi, sai kuma lokacin da ya sake jin wata yunwa, to waccan shayarwa ita ce ta biyu kenan. To wannan shine magana mafi ƙarfi wadda malamai suka tafi a kanta. To idan muka kaddara cewa hadisin zai iya kunsar wa'innan maganganu guda uku, hadisin zai iya kunsar almassa, zai iya kunsar iltiqamus sadi, zai iya kunsar alwajaba, guda uku kenan. Al'aslu alhillu, asali shine halacci tsakanin ɗan da matar da zai sha nonanta, babu haramci har sai an samu dalilin da ya tabbatar da haramcin. To dalilin da ya tabbatar da haramcin, gini akan abin da ya fi ƙarfi, shine ya sha har sau biyar, an samu dalili. Domin idan muka ɗauki abin da ma'anar tsotsa kawai, kamar yadda malaman farko suka faɗa, idan ya tsotsa shi kenan an samu sha ɗaya, ya sake tsotsa za mu samu ishtibahi, al'amarin zai rikice mana, mu kasa gane shan da ya kai biyar bai kai ba, kaza kaza kaza. To haka idan ta'iwa ya zo a lokaci guda ta zauna ta shayar da shi a lokaci ɗaya, amma ta'iwa a wannan zaman ya tsotsa ya tsotsa, yana tsayawa ya lumfasa har sau biyar, amma ba mu sani ba. Ita ma in an tambaye ta, tsakaninki da Allah, tsotsan da ya ta yana haɗewa sun kai biyar? Sha za ta yi wallahi dai ni ban sani ba. Kaga na an samu iskali, ba za mu samu tabbacin akwai haramci ko babu, saboda mun samu iskali. To haka idan yana tsotsawa yana sake, yayi wasa, yayi dariya, ya cije ta, yayi kaza, shi ma dai in aka ce ta lissafa abin da ya kai biyar, ba lallai ta iya tabbatarwa ba. Ta'iwa ya sha yana saki, yana sha yana saki, amma dai ba ta tsaya lissafi ba, kuma ba ta da tabbacin sun kai biyar. Ta iya ta ce ni dai wallahi ban sani ba, uku ne ko huɗu ne. Na an samu iskali ko ba a samu ba? An samu. Amma idan ta bashi da safe, ta bashi da rana, ta bashi da azhar, ta bashi da la'asar, ta bashi da isha'i, za a samu iskali? Ba za a samu ba. So nawa kika shayar da shi? Za ta iya cewa so biyar ne, saboda a wuni gaba ɗaya yini ne ina bashi nono, na bashi da safe, da rana, da maraice, da daddare, kaza. Wannan ba za a samu iskali ba. To shi yasa ɗaukar rada'a a matsayin sha ya ƙoshi cewa shi ake nufi, wannan shine magana mafi ƙarfi wanda ba za ta ba mu ruɗani ba.
Yasa malamai suke cewa sha guda ɗaya shine jaririn ya kama ya sha har sai ya ƙoshi ya saki. Sannan abu na biyu da za mu samu na itlaƙi da ayar ta yi, bayan wannan itlaƙin ta ambaci rada amma bata faɗi sha nawa, sha guda nawa ba, sai da muka samu hadisi ya zo ya ƙayyade. Sannan shi kansa miqdar ɗin shan sai da malamai suka tsaya suka samu abin da ba zai bayar da iskali ba, sannan suka tafi a kai. To bayan wannan ma akwai wani itlaƙi da ayar ta yi, saboda Allah ta'ala ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum, da iyayenku waɗanda suka shayar da ku. Zahirin ayar yana ƙunsar shayarwar da aka yi wa jariri da wadda aka yi wa dattijo. Mun fahimta? Idan muka yi aiki da zahirin ayar kamar da wasu malamai suka yi aiki da zahirinta, ko nonon matarka ka tsotsa ka haɗiye, a wajen wanda suke ganin tsotsa ɗaya wadatar, ta haramta. In akwai masu ganin sai ya kai uku ne, wannan shine fahimtar ka, to in ka sha so uku ita ba ta haramta. In akwai waɗanda suke ganin sai ya kai biyar, shi ba in ka sha ka sha har so biyar, shi ba za ta haramta. Akwai wani malami da ya zo garinmu yana wa'azi, yake cewa ko damun hura mace take tana damu sai tana ba jariri nono, sai yaron ya saki nono, sai nonon ya tsarta cikin hurar, sai mai gidan ya sha, to ta haramta. To kaga wannan ai abu sai a hankali. Da irin wannan ai mata da yawa za su haramta. To me ake nufi? Shin ana nufin da babba da yaro duk in sun sha haramci ya shiga? Wasu daga cikin malamai suka ce eh, shayarwar babba kamar shayarwar yaro ne, suka ce ba bambanci. Suka ce kuma muna da ƙarin wani dalilin ma a sunnar Manzon Allah, shine hadisin Usama abin nan Salim maula Abi Huzaifa. Salim Abu Huzaifa yayi tabanninsa a lokacin jahiliya, yana daga cikin ƴaƴansa waɗanda ya tabanninsa. To da shari'a ta zo sai aka yi ibtalin wannan al'ada ta tabanni. To yanzu ya zama ba ɗansa ba. Inda ɗansa ne zai iya shiga gidansa da daddare da rana, zai iya shiga ƙuryar ɗaki uwar ɗaka saboda ɗansa ne. To shi kuma wannan yanzu da ɗansa ne yana shiga gidansa har ƙurya, amma yanzu an lalata wannan dangantakar. To yakan shiga gidan kuma ya saba, normal ne yakan shiga gidan bai jin wani damuwa. To wani lokacin sai daidai da matar gidan ba ta cikin yanayi mai kyau, amma shi ba abin da ya dame shi saboda ya saba yana kallon ta kamar uwarsa. To sai shi Abi Huzaifa din yake samun damuwa, yake samun kishi akan haka. To sai matar ita Abi Huzaifa din ta zo wajen manzon Allah ta ce inna Saliman kana yadkhulu alaina, Salim yana shigo mana, yana shigo mana gida. Tana nufin ma'ana yana mana, yana ba mu wahala, ya'ani wa yashqu alaina an nahtariza minhu. Tana nufin abu ne da yake ba mu wahala duk lokacin da zai shigo sai an zabura an sa hijabi, abin zai bata wahala saboda bai da wasu iyaye, nan ne gidan tun yana yaro aka yi tabanninsa. Don haka dai shi bayan da zai ji nan ne gidansu, haka in ya ji yunwa nan zai shigo, in buƙata ta kama shi nan zai shigo. To kuma zai bata wahala duk shigowa zai yi sai ta zabura ta nemi hijabi mayafi ta rufe jiki. To abin sai ya zama akwai tsanantawa ko akwai tsanani a kanta. To sai maza Allah ya ce ardi'ihi tahrumi alaihi, shayar da shi nono zaki haramta gare shi. Hadisin yana Bukhari da Muslim. Haka malamai suka ce sai ta tatso masa nono ya sha, shikenan. Mun fahimta? Sai ta tatso masa nono, dan ba ca za a yi kamawa zai yi sha ba. Sai ta matso masa ya sha. Wannan shine magana mafi ƙarfi. To tunda ko ta bashi nono, to sai aka samu haramci ya shiga tsakaninsu. Da aka zai kalle ta, zai keɓance da ita duk da yana babba. To sai suka ce wannan hadisin kaga ya dace da ayar, sai ya zama shahidan ne lil itlaq, fa yakunu shahidan lil itlaq, zai ba mu shaida akan itlaqi, ko babba ya sha nonon mace ta yi me, ta haramta gare shi. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, wato ana ta'abiri bir rada. In aka ce ar-rada, kalmar ana ta'abiri da ita idan shayarwar ta kasance a cikin shekaru guda biyu Na farkon jaririn takar jaririn shi yake amsa sunan me? Ar-rada. Yanzu kai idan ka kama nonon matarka ka tsotsa ka ka sha kai kak, ba a ce masa rada, ba za a kira shi rada ba. Shi yasa Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum, sai aka kira ta da uwa. An gane ko? Dan uwa ita ce take shayar da jariri. Al-irda al-mu'tabar shar'an, irda wanda ake lura da shi a shari'ance, shi da wanda ya faru daga farkon haihuwar mutum zuwa shekara 2, saboda faɗin Allah wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Iyaye mata su shayar da, wato suna shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku. Suratul Baqara aya ta 233. Kenan shayarwar da ta gudana a cikin shekaru 2 na farkon haifuwar yaro, to shi ake kira al-irda. Ita ce shari'a take lura da ita, ita ce shari'a take lura da ita, domin wannan ya faru fi zamanin irda, shayarwa ce da ta gudana a zamanin shayarwar. Shi yasa Allah ya ce allati arda'anakum. Wannan shi ne abin da yake mashhuri a wajen malaman ilimi, shi ne kuma mashhuri a mazhabin Imam Ahmad, anna al-ibrata bil hawlaini, ana lura da shekaru 2 ne na farko haihuwa. Duk abin da ya faru kafin cikar shekaru 2, wannan rada ne mu'tabar. Duk abin da ya faru bayan shekaru 2 na haihuwar yaro, wannan falaisa bi mu'tabar, ba a lura da shi a matsayin shayarwa. Wanda suka ci shine haddun fasilun la yubqi ishtibahan, shi da iyakar da ba za ta samar mana da wani rikicewa ba. Da haka an haifi yaro midi ta ranar Asabar, midi ta rana, to shikenan sai ta shayar da shi bayan shekara 2 cif, amma bayan midi, bayan azhar. To wannan shayarwar ba za a sa ta a cikin irda ba, ba ta sa haramci a wajensu. Shekaru 2 in sun cika, duk abin da aka yi na shayarwa bayan shekara 2, to shikenan, wannan ba sunansa shayarwa ba mai haramtawa. Kun gane? Wasu daga cikin malamai suka ce abin lura shi ne alfitam, shi da yaye, ana lura da yaye yaron ne. Duk shayarwa da ta kasance kafin a yaye yaro, wannan ana shi ake lura da shi. Wadda kuma ta kasance bayan an yaye shi, ya dawo yana cin abinci kamar kowa, to shi kuma wannan ba a ce masa al'irda. An gane? Dalili suka ce manzo Allah ce la rada'a illa ma anshadha al-azma wa abanna wa kana qabla al-fitam. Ba shayarwa sai abin da ya karfafi kashin yaro, ya ƙara wa jikin yaro kuzari, kuma ya kasance kafin yayewa, ya kasance kafin yaye. Shayarwar da aka yi ta kafin yaye ita ce take yin tasiri, amma wadda aka yi ta bayan yaye, wannan bayan tasiri. An gane? To akan wannan sai ya zama hukuncin an rataya shi ne da alfitam, shine yayi. Wanda shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anna al-ibrata bil fitam, abin lura shine me yaye yaro. To wasu daga cikin malamai suka ce wannan ma'anan za ta fi ƙarfi cewa bayan yaye. Idan mun tafi akan wannan sai ya kasance ta iya yayan ya wuce shekara 2, yaro ya yi rashin lafiya, ya yi tamowa, har ya kai shekara 2 bai iya cin abinci ba, to sai a ci gaba da me? Da shayar da shi. To a wannan lokacin ma in wata mata ta shayar da shi zai tabbatar da haramci, saboda nonon shi ne yake zama abincinsa a lokacin. An gane ko? To haka kuma idan aka yaye shi kuma kafin shekara 2, to ba za mu tsaya ba sai ya cika shekara 2. Idan aka yaye shi kafin shekara 2, to yanzu ko da wato an shayar da shi daga baya har zuwa shekara 2, a wajen wanda suka tsayar da shi daga fitam, kaga wannan ba zai sanya haramci ba. Amma waɗanda suka tsayar da shi shekara 2, yawwa, ko an yaye shi in dai bai kai shekara 2 wata ta shayar da shi, haramci ya shiga ko an yaye shi. Amma idan muka ɗauke shi fitam, to ko da bai kai shekara 2 aka yaye shi, ya daina shan nono, yanzu ya dawo abinci ne yake ci, to bayan haka sai wata ta ɗauki nono ta bashi, to suka ce wannan baya sanya haramci. To idan muka zo darasi mai zuwa, za mu yi magana akan wannan kalma ta fitam, sannan mu yi magana akan hadisin Salim Maula Abi Huzaifa, ko iskalin da waɗancan malaman suka kawo akan cewa babba ma idan ya sha haramci yana shiga. Za mu zo mu warware wannan Matsalar mun taɓo ta amma ban warware ta ba. Mun kawo shi ne a matsayin hujjar masu cewa babba idan ya sha yana sanya haramci, ko? To haka ne ko ba haka ba ne? Muka ce ba haka ba ne. To me dalilin ba haka ba ne? Ina buƙatar mu san wannan. Me yasa aka ce babba idan ya sha ba haramci ba ne? Duk da mun faɗi wani abu da zaka iya ganewa a nan, shi da saboda sha ruwan ta biyo bayan me yaye ta biyo ba. To me yasa tashi ta yi tasiri? Shi tashi me yasa? Ai bayan yaye ne shi ma. Me yasa tashi ta yi tasiri? Shin an shafe hadisin ne, ko an shafe hukuncin ne, ko kuma a'a qadiyatu ainin ce, wani abu ne da ya shafe shi shi kadai, ko kaza ko kaza ko kaza? Malamai duka sun yi magana akan wannan. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi kan wannan. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.